Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Uwa, alhamdulillah, mu gode wa Allah. Jama'a, ku ce alhamdulillah. A lokacin da suka zo suna muna kulle-kulle, a haɗa da sai da yawo da Union European, ana ta neman ya za a yi a walakanta mu, sai an ci mutuncin Nigeria, sai an tarwatsa Nijar, sai an yaƙi Nijar, sai an yi kaza, sai an yi kaza. 'Yan Nijar suka tsaye suka ce Allah. Ɗaura da Turawa da baƙaƙe da mugaye suka taru suka ce wa sai sun ga wanda ya tsaya mana. Mu kuma muka ce Allah ya tsaya mana. Ga Allah muka iya, kuma Allah zai iya mana. Muka yi ta alƙunutu, muna ta roƙon Allah. Alhamdulillah. Sai Allah iya mana, ya tashi murƙushe mana su. Shi yasa hanyar da zai murƙushe mana su kuma ga su Allah ya murƙusar da su. Jama'a, alhamdulillah, ku gode wa Allah. Abin da nake so in tabbatar muku cewa wallahi ji an yi taro a ƙasashen Turai a jiya na ƙungiyar NATO da a sauran makaraban ƙasar Amerika. Mataimakin shugaban ƙasar Amerika ya zo a wurin taron, ya faffaɗa musu abin da ya ga dama a wannan ƙungiyar. A wannan wurin shugabannin ƙasashen Turai sai da suka yi kuka da hawaye. Wallahi na ga wanda yana kuka da hawayensa a wurin taron. Jama'a, kuka da hawaye akan irin halin da suke ganin za su cinci kansu domin Amerika za ta fita daga cikin NATO. A wannan lokacin shugaban ƙasa Amerika ya tura wakilan shi zuwa Saudiya domin a shiga a yi taro tsakaninsu da Rasha, a shiga tsakaninsu da ƙasar Rasha, a sasanta su. Shi zai kulla alaƙa mai kyau da ƙasar Rasha, su kuma sun rusa alaƙar su da Rasha. Yanzu suna ganin sun ci mutuncin Rasha, sun ba da makamai an riƙa ciccillawa zuwa ƙasar Rasha. Kuma yanzu yau ga halin da suke ciki. Ga su suna kuka da hawaye. Mu yau 'yan Nijar ga mu a cikin farin ciki, cikin kwanciyar hankali. Yau sai ga ƙasashen Turai, ashe wai yaro baya ɗaukar yaro. Su ana ɗauke da su ne, su ko suna ɗauke da mu. La hawla wala quwwata illa billah. 'Yan Nijar, wallahi mu gode wa Allah. Mu a baya ashe wai wanda ake ɗauke ne wai ke ɗauke da mu. Su America ce su, su kuma su suke ɗauke da mu. Suna nuna mana su ne mu, har shugabannin mu ke buɗe baki, shugaba ya ce wai kata da titi titi in albashi za a biya a Nijar, Union European suke taimakawa a biya. Eh, su taimakon su ake sanan su taimake mu. Kai jama'a, mu gode wa Allah. Mu gode wa wannan gwamnatin tamu mai albarka. Ubangiji Allah ya sanya mu wannan gwamnati tamu albarka. Kuma jama'a, muku wani sabon albishiri. Wallahi muna da mayaka a cikin wannan tafiyar, wannan kwamitin, wannan aiki da ake yi na sabuwar Nijar, wannan zaman da ake yi, wannan asi Nijar kin da ake. Billahi lazi muna da 'yan kishi. Al'umma da dattawan da matasan, kowanne ya tashi ya yi jawabi, ya faɗi manufofinsu da abun da ake buƙata, sai kaga abun da muke buƙata ne shekara da shekaru Allah bai ba mu bayo, Allah ka mu shi. Wallahi ku gode wa Allah wa shugabanninku da ya ba su ilimi da basirar da suka tsaya suka cinto muku mutanen kirki wanda za su gina mana ƙasa. Insha Allah wannan taron alkhairi za mu ji, hairan hairan hairan. Wallahi ko makiya suna so ko ba sa so, sai sun ga Nijar sabuwa ful a cikin leda insha Allah. Allah shi kare mana mutuncin ƙasar mu, ya kare mana mutuncin mu, ya kare mana mutuncin addinin mu.